Ayoyin farko da suka yi maganar yaƙi a Alƙur'ani, wato sun fara ne da uslubin udhina lilladhina yuqataluna bi annahum zulimu wa anna Allah ala nasrihim laqadir, cewa Allah ya ba wa waɗanda aka yaƙa izini su kare kansu kuma Allah zai tabbatar musu da nasara. Sai ya ci gaba yana magana cewa su ne waɗanda wato aka yaƙe su saboda addininsu, aka fidda su daga gidajensu, har zuwa dai ƙarshen ayar. Kuma har a ayar malamai suka gano a to ba za a samu cocina da synagogues da kuma masallatai ba. Ayar sai da ta faɗi coci, ta faɗi synagogue inda Yahudawa suke abin nan cewa a kare shi saboda
Synagogue, yeah, na san synagogue, yeah.
Na'am?
Ya, ina sauraron ka sir.
Yau wato abin da nake magana kuma ɗaya daga cikin manyan fomilolin addinin Musulunci yana nan a Suratul Baqara a aya ta 256, yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bil taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Yace la ikraha fid din, ya ce lalle ya zamo babu tilastawa a cikin addini. Kuma malamai suka ce wannan yana ɗaya daga cikin most direct, most explicit, most unequivocal statement na Ƙur'ani. Yana ɗaya daga ciki, la ikraha fid din. A wata ayar, kai ma ina ga ka haddace ta, in baka haddace wannan ba, yake cewa lakum dinukum waliya din, cewa ku riƙe addinin ku, addinin ku naku ne, nawa ni ma nawa ne. Abin nan wato kaga kenan kamar yadda kai ma ka yadda a yaƙi, abin inda Musulunci ya ba wa musulmi dama ya yaƙi a guri guda uku ne. Na farko, idan aka yaƙe shi don addinin shi, aka ɗau ƙarfin soja aka faɗa masa don addinin shi, to an ba shi dama ya yi yaƙi ya kare kanshi. Na biyu, idan aka musguna masa saboda addinin shi, misali wata ƙasa, kamar misali yanzu yadda ake a China, a ce an hana musulmi azumi, an rufe masallatai, ba za a bar mutum ya bar gemu ba in yana so, sai a kama su a je a sa su a reorientation.
Ai mu ma dan an raina mu ne saboda muna bayu. Yanzu in ba an raina mu, ta yaya mutane kowa yana abin da zai kawo ci gaba a ƙasarsa? Turawa suna gina tasu aljanna a nan duniya, Laraba suna yi, Indiya suna yi, mu kuma a ce sai mun mutu mu je mu tarar da tamu lahira. Wannan wani irin rainin wayo ne? Har wani malami wai ya zuwa arewacin Najeriya wai ya dinga gaya wa matasa, wai ya dinga tsoratar da 'ya'yan mutane, wai yana ce musu wai in sun mutu akwai wani mai duka zai je ya dake su. Yanzu kai ka isa ka je China ka tara 'ya'yan Chinawa kana gaya musu wannan maganar banza ɗin nan? Amma saboda mu an raina mu.
Bari za mu zo kan wannan abin da kake magana. To saboda haka yanayi na biyu shine idan aka yi persecuting, aka musguna wa musulmi, persecution, tura ta kai bango. To a nan dama an ce idan tura ta kai bango, to dole sai an yi repelling. Abu na uku inda Musulunci ya ba da dama musulmi ya yi yaƙi shine idan aka danne haƙƙi.
Sannan ko saboda akwai fotunoninsa suna yawo da bidiyo kansa, an san sa, an san da samuwarsa.
Yawwa, shine yawwa, yawwa. To kaga an tabbatar da yawwa. To yanzu zan nuna ma
To akwai foton Allah ko bidiyon sa da yake yawo don tabbatar da samuwarsa?
shine yanzu nan zan nuna ma shi. Ban sani ba ko lens ɗin idon ka zai iya ganin sa.
Okay. Ina gani tar, ba abin da bana gani in dai har akwai sa.
Ka gane? Zan nuna ma wani abu, idan kana ganin sa to kai tsaye zan nuna ma Ubangiji. In dai kana ganin wannan abun, kai tsaye zan nuna ma Ubangiji ka gan shi.
Okay, Nazir. Okay, Nazir.
In kuma ba ka ganin sa, sai dai in ma misalin Allah.
Okay, Nazir, na san akwai nazari.
Ka gane?
Ah, misali za ka yi min, ba tabbatar mana da shi za ka yi ba?
Yawwa.
Duk wanda ya zo misali yake yi a nan.
A'a, in ba ka ganin sa, nuna ma shi zan ka gan shi iri-iri. Amma sai in kana ganin wancan abun da zan fara nuna ma.
Okay. Nazir, na gode saboda ka tsaya a maganan Allah nan, duk wanda ya zo gudu yake.
Yawwa, wancan abun misali ne da zan nuna ma. Yawwa, to ai shine yanzu wannan abun da zan nuna ma shine zai gwada mun ganin ka zai iya ganin Allah. Ka gane?
Okay. Okay.
Yawwa, amma in baka ga wannan abun ba, to ba za ka iya ganin sa ba gaskiya, duk wahala za a yi.
Wanda ya ba dan jahannama gift ya ba banza.
Ka gane?
Ina jin ka.
Yanzu kana numfashi ai ko?
Yes.
Yawwa, To idan ka kai numfashin ka huro iskar, kana ganin ta?
Ba na ganin ta, amma zan iya holding ɗinta. Ba na ganin iska, amma zan iya holding ɗinsa, kuma idan yana dukan jikina ina jin sa.
So kake kai yawwa, kai yanzu so kake a nuna ma shi da ido ko?
Yes.
Idan ka huro iskar ka ganta?
Ba na ganin ta, amma zan iya holding ɗinta, ko kuma lokacin da take da dukan jikina ba, zan iya.
Ba mu zo nan ba, ainihin yanzu abin da ka tambaye ni in nuna ma shi ka ce, baka ce za ka taɓa shi ba.
Ƙara maimaita tambayar to, ƙara maimaita tambayar.
Nuna ma shi.
Ba na ganin iska, ba na.
Bakinka ba ka ganin ta. To gaskiyan magana, duk wanda zai ce idanka yana cikin masu ganin Ubangiji, to ya yi ma ƙarya. Ka san mu abin da ya sa a cikin farko Ubangijinmu abin da ya ce mana, ilimi shine kafin magana da aiki. That means akwai wani gejin ilimi da muke yi tukuna sai mu ga Ubangijinmu.
Naziru, kwakwalwanka yana cikin littafi, kai ma kana daga cikin bayu, Naziru.
Duk waɗanda suke ma magana waɗannan, ka daina damuwa, suna ta ƙoƙarin su kare ni, amma ba su san cewar baka da wannan lens ɗin ƙwayar idonka, ko kuma a'a, abinda mu ba da ƙwayar ido muke ganin Ubangijin ba. Ai wannan abun wani ido ne daban, wani ido, wani yanayin ido ne yake ganin hankali, shi yake ganin iska ta bakin an busa ta. Kana ji? Ka tsaya mana, ai ta kai in nuna ma Allah. Na lura da ilimin.
Amma ina son in ce kaman kai ka taba ganin sa, tunda ka ce ƙwayar ido na baya ganin sa, kai ka taba ganin sa?
Kwarai, da wancan idan da muke ganin hankali, da shi muke ganin Ubangijinmu. Kai kuma
Okay, tabbatar mana. Okay.
Ai tunda baka ganin
Da kake yi ban gane ba.
Yawwa, to ai shi ne abinda na nuna ma kai tunaninka kawai za a nuna ma ido a ce ga Allah can ka kalle shi. Yawwa, to
dama abin da kowa yake buƙata kenan.
Yawwa, wannan lens ɗin idonka in dai zai ga Ubangiji, to kaga kenan Ubangijin bai cancanci a bauta masa ba. Mu
Me yasa?
Kana da wani ido daban wanda da shi ne za ka ga Ubangiji. To abin da muke so ka fahimta guda ɗaya, kai ba ka yadda akwai Allah ba. Haka ne? Saboda ba ka da wancan idan.
Yes, to yanzu ya yanzu shi wancan idon da kake magana, dawa dawa suka mallaki irin wannan idon na ganin Ubangiji?
Dukkan mu nan da wanda suke ma magana.
Ɗan dogon ƙwargin ma ga Musa ka kira mu.
Kai kana ganin sa, kana da wannan idon?
Kwarai da gaske.
Za ka iya nuna mana? Za ka iya nuna mana? Za ka iya tabbatar mana?
Yanzu fa ne ma magana na tambaye ka nace kai.
Naziru, yanzu kai magana, amma misalan da kake ɗin nan kwata-kwata ni bai kama hankali na ba.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan bidiyo ne kashi na huɗu akan yadda muka yi da wannan mai kiran kanshi dan jahannama a TikTok. Kuma na yi bayani a na farko da na biyu da ma na ukun dalilin da ya sa na yi waɗannan bidiyoyi, saboda kiraye-kirayen da 'yan uwa suke na cewa suna so su ji cikakkiyar tattaunawar da ansoshin da aka bashi domin ya zama makami ga waɗansu wanda suke fuskantar irinsu a arewacin Najeriya. To kuma ganin cewa ba a yi rikodin duka tattaunawar ba, sai na ga dacewa, ko kuma 'yan uwa suka kira, musamman Malam Ibrahim Ado Kurawa, cewa a yi wannan bayani takaitacce don mutane su gane wato maudu'an da aka tattauna da shi. Kuma wancan bidiyon ya ƙare ne ina cikin bayani akan yadda muka yi da shi akan doka da addini. Wato na nuna masa yadda ɗan adam yake da san rai da san zuciya, wato cewa ai da zama a zaune ake lafiya kalau, addini ne ya zo ya rarraba mutane. Sai na ce masa ai ba haka ba ne, ai shi asalin yadda rayuwar ɗan adam take akwai san rai da san zuciya da wato san kai, ta yadda wato ɗan adam yakan iya duk abin da zai in ba ɗan addini da doka ba don ya samu abin da yake so.
Kuma na yi bayani na yadda Turawa kamar su Thomas Hobbes suka yi bayani akan nature ɗan adam, suke cewa lokacin da babu doka babu addini, rayuwar ɗan adam solitary ce, wato rayuwa ce ta kaɗaici, poor wato talakan rayuwa, matsiyaciyar rayuwa. Ya ce kuma it was nasty, wato rayuwa ce mai wadda take cikin kunci. Ya ce brutish kuma, wato rayuwa ce wadda take cikin hatsari, kuma short, sannan gajeren rayuwa ce, saboda kowa zai iya kashe kowa, kowa zai iya kama kowa ya mai da shi bawan shi, ya ƙwace maka komai naka ba yadda ka iya, saboda babu addini ba doka. Sai na ce masa ai addini ne ya zo ya sassaita waɗannan. Sai ya ce a ai ba addini ba ne, in ka cire addini ai yanzu akwai dokoki. To sai na masa bayanin yadda shi su kansu dokokin da muke kira common law a yau ko kuma civil law na Faransa, wato waɗanda su ne ake amfani da su a sama da rabin duniya, dukansu daga addini suka fito. Domin addini ne ya zo da morality, morality kuma sai ya leading to waɗannan laws ɗin, bayan waɗansu philosophers wanda yawancinsu Kiristoci ne sun zauna sun yi aiki akan wato kamar fahimtansu na rayuwa da yadda ya kamata ɗan adam ya kasance. To da na yi masa bayanin cewa wato addini ne sai ta rayuwa, sai ya ce ai yanzu akwai doka. Da na kawo masa cewa dokar ma daga addini ta zo, sai ya ce wai ai to dokokin su suka lalata abubuwa. To sai muka koma muka ga kafin doka, kafin addini, ya ɗan adam yake raye? Rayuwa ce take cike da kunci da matuƙar hatsari, kuma yar gajeren rayuwa ce, saboda kamar rayuwar dabbobi ne. Yanzu ga kawai a jeji zaki ya bi kura da gudu ya kashe ta, kura ta ga wato ta ga wannan dila ta bi shi da gudu ta kashe ta cinye, dila ya ga wannan ya kashe ya cinye. To yan adam da su ma haka suke, junansu suke kashewa su ƙwace dukiyarsu. In ka fito da kanwarka wani ya ganta kawai sai ya warce ta ya fita a guje, in ya fi ƙarfin ka bayar da ka iya. Addini ne ya zo ya sassaita waɗannan abubuwa, ya kawo zamantakewa mai kyau, kuma doka ta koya daga wurin addini ta mai da shi doka. Kuma wato kenan ba za a ce addini ne ya lalata rayuwa ba. Bayan wannan kuma akwai wahamin shi da yake da shi cewa wai ai musulunci ne ya kawo yaƙe-yaƙe, aka yi ta yaƙe-yaƙe a lokacin musulunci. Na yi masa bayanin cewa a'a, ba haka abin yake ba. Wato asali lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai Makka da Madina a lokacin suna cikin tsananin duhun jahiliya, inda za ka ga musamman a Makka sai ka samu ƙabila da ƙabila sun shekara 300 suna faɗa, suna yaƙi a kan wani abu. Wannan shekarar wannan su kai wa wannan yaƙin ramuwar gayya, waɗancan su kai wa waɗancan. Haka sauran guraren duniya. Annabi ne ya zo ya sassaita, sai Alƙur'ani ya zo ya hana dukkan yaƙi in banda guda ɗaya. Guda ɗaya yaƙin nan shine jihadi. Jihadi kuma na yi masa bayanin tsawon shekarun da na yi ina duba wannan ɓangare, har ma a ɓangaren nan na yi PhD na, cewa shi jihadi dalilai uku ne malamai suka tabbatar, hadithai da ayoyi suka tabbatar, da kuma aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ma ɓangaren hadithi ne, cewa za a iya, wato dalilin su ne za a iya jihadi. Na farko, ko dai wato a kawo musulmai hari, harin soja, to lalle an ba su dama su kare kansu. Abu na biyu, a musguna wa musulmai, a hana su yin addininsu, a hana su bautarsu. A nan ma musulunci ya ba da dama su yaƙi don su ƙwato 'yancin yin addininsu, su samu su yi addininsu. Abu na uku shine inda aka danne haƙƙin wani mai haƙƙi, kamar waɗanda suke wato ba musulmai ba ne ma ƙila, amma su ne 'yan kaɗan. Kamar na bashi misali, a ce yanzu a Indiya 'yan Hindu sun fi Kiristoci yawa, to sai suka hana Kiristoci yin addininsu. To malamai suka ce a nan wato kamar humanitarian dalili ne na aje a yaƙi waɗanda suka hana Kiristocin nan addininsu don a ba wa Kiristocin dama su yi addininsu. Har ma musulunci ya nuna cewa don a kare cocina da kuma gurin bautan wato Yahudawa, synagogue, da kuma masallatai. Masallaci ya kawo a na uku, shi yasa Allah ya ba da daman yaƙi a ayoyi guda biyu wanda su ne suka fara ba da dama a yi yaƙi ko kuma a yi jihadi kenan. To kuma na yi masa bayanin irin su PhD Ahmad Dawudi, wanda ya PhD a University of Birmingham a shekara ta 2009 ya gama. A ciki sai wato sai da ya yi tattaunawa mai zurfi akan duk wani yaƙi da aka yi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da shi ko kuma ƙarƙashin shugabancin shi, kuma ya tabbatar da cewa yaƙin kare kai ne, ba musulmai ba ne suka fara ɗaukan makami suka yaƙi wancan ɓarin.
Sannan na kawo masa irin su la ikraha fid din, wato ayan nan da take ta 256 a cikin Suratul Baqara in ba na manta ba, yake cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghay faman yakfur bit taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha. Nace kaga a nan ayan nan karara, kuma statement of fact ne, malamai sun ce kwata-kwata ma ba a iya, wato nasikh da mansukh baya hawa irin waɗannan ayoyin. Ya ce ba a tilastawa a cikin addini. Na kawo masa wadda kila ya haddace tunda yana da'awar a musulmi aka haife shi, lakum dinukum waliyadin, cewa musulmai gare su addinin su, waɗanda kuma ba musulmai ba su ma gare su addinin su. Na nuna masa kenan musulunci zuwa ya tara ana yaƙi, ya hana yaƙi, ya halatta guda ɗaya, ɗayan kuma na kare kai ne kamar yadda mafi yawan malamai suka tabbatar. Ya kawo magana Sheikh Uthman Dan Fodiyo cewa ai ya zo ya yi yaƙi a arewacin Najeriya. Wannan ma na nuna masa rubuce-rubuce irin su na Mary Last wanda suke nuna cewa wato kare kanshi ya je yi, domin ya zo ne yana wa'azi, yana ganin cewa an cakuɗa al'ada da addini, yana ƙoƙarin a gyara a tsetsefe, sai sarakunan da suke ga ya zama musu barazana suka hana shi, suka tunkare shi. To shi ɗan jahannama sai yake ce min wai to me yasa shi ɗan Fodiyo zai zo mutane kawai suna addininsu da al'adarsu ya kama yi musu wa'azi ya ce zai yaƙi addinin da al'adar tasu? Na ce to kai me yasa yanzu a TikTok ka zo kana yaƙar wanda suka ka yaƙi wanda kake yaƙan wanda suka yarda da Allah? Kaga ai dan kana ganin kana da yancin yin haka ne ko? Ya ce eh. Na ce to me yasa kake ganin shi Sheikh Uthman Dan Fodiyo ba shi da yancin yin haka? To kaga nan ma yayi shiru. To sai na ce masa to kenan abin da ya faru kenan, kuma kamar su Marilas sun tabbatar cewa yaƙin kare kai ne. Amma muka ɗauka ba na kare kai ba, to ita duniya kullum tana cikin dama yaƙi ne ko na makami ko na tunani tsakanin aƙida da aƙida. Misali na ce masa yanzu ƙasar da tafi kowace dafawa irin wannan aƙidar taka ta cewa ba Allah ba addini ƙasar Amurka ce. Ya ce eh. Na ce to amma ba abin da ba ta yi, tana kai goro tana kai mari domin ta yada dimokuraɗiyya, saboda dimokuraɗiyya aƙidar ta ce abin da ta yadda da shi ne. Kaga kenan ba za ka ce shi me yasa ɗan Fodiyo zai yada tashi aƙidar batun da ita ma Amurka tana yada tata. Sannan kuma ba za ka ce me yasa shi yayi wa'azi a lokacin ba bayan ga ka kai ma ka zo a TikTok kana yi. Sannan kuma ba zai yiwu ka ce kada ya kare kanshi ba lokacin da waɗannan sarakuna da ba sa jin daɗin abin da yake yi suka zo suna ƙoƙarin yaƙarsa. Haka kuma na tabbatar maka ka yarda kuma cewa annabi lokacin da ya zo ma sallallahu alaihi wasallam ya tarar ana yaƙi ne, matsayin musulunci kuma akan yaƙi shine idan aka kai wa musulmai hari ko aka musguna musu aka hana su yin addininsu ko kuma aka danne wa waɗansu masu haƙƙi masu addini haƙƙinsu kuma ba su da ƙarfin su ƙwato wa kansu ‘yancinsu, to musulunci sai ya ba da dama a wato musulmai su yaƙi. Wannan wato dole in tsaya a wannan bidiyon, zan yi bidiyo na ƙarshen Allah yadda na biyar, a nan ne zan ƙarƙare da kuma abubuwan da na koya ko darasin da nake so mu ɗauka a cikin tattaunawar da muka yi da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da dama mutane da suke zuwa su yi buri, an ga wani alhaji ya sha kot ko ya sha babbar riga, to kowa yanzu ko a makaranta ne kaje, Malam Kabiru ku ne titoci, ka tashi yara ka ce kowa ya gada maka abin da yake so ya zama, za ga har a gama ba wanda za ga ya maka yana so ya zama teacher. Wai ba wanda yake so ya gaje ka kai da kake karantar da su. Eh, tun muna yara za ga ana ta da makaranta ce kowa ya faɗa abin da yake so ya zama. Wani ya ce yana so ya zama lawyer, wani ya ce yana so ya zama likita, wani ya ce yana so ya zama pilot, wani ya ce yana so ya zama banka, wani ya ce haka ne za ka ji, amma har a gaba ba za ka ji shek ba. Ba da harka wahala ce. To kaga akwai matsala. Me yasa suke faɗin wannan? Wasu na hango masu wannan matsayin irin abin duniyar da suka tara, ba su san kuma wa alheri ko ba shek, alheri ne ko sharri ne. Akwai matar da muka yi hira da ita take ce min ta gama karatunta, ta yi digiri, ta yi karatun boko, ta gama karatunta, kuma ta ce malam na sha wahala ne ta neman aikin gwamnati, Allah ya hana ni. Ashe ba hanyar Allah yake so ba. Ta ce ne ta neman aikin gwamnati, nai Nai duk inda zan je in kai CV nawa sai dai kawai in ji shiru. Da ce ashe Allah yana so in bi hanyar da'awa ne. Yanzu haka na gaya muku ɗaya ne daga cikin shugabannin da'awa na mata a Abuja. BBC Hausa ɗaliba ta ce, BBC Hausa suka yi hira da ita, kusan zan ce muku a harkar da'awar da muka fara ita ce mace ta farko da fara taimaka mata fiye mu. Ita ce ma Hajiya Fatima, tana nan cikin gari. Hajiya Fatima Laminu, Allah ya mata albarka. Tana da katafaren makaranta ta Islamiyya da ta yaya ɗalibai. Kuma a wannan makarantar ba wani abu take karba ba, kawai tana yin shi ne fi sabilillahi. Ka duba yadda Allah ya sa ma rayuwarta albarka. Ta ce ashe Allah ya zaɓa mata wannan hanyar ne. Ita ce taimakon marayu. Za ga za su zo su duba marayun da suke ba su da iyaye. Kawai sai su zo su ɗauki su ba su scholarship, su ɗauki nauyin su tun daga matakin sakandare a ce su gama. Ni kaina nan na ba da marayu an ɗauke su. Sukan yi haka. Akwai littafi da nake shi Almuguni, babban littafi ne, tun daga Saudiya ta sa aka min shi. Wannan littafin zan siye shi da kuɗi na na kashe wajen 80,000. Ta sa aka min shi daga Saudiya. Littafi ne mai bolin bolin. To ka duba Allah, hanyar da Allah ya zaɓa mata. Yanzu hanyar nan da Allah ya zaɓa mata bai fi mata alheri ba. Kuma ka duba albarkar da Allah, sai Allah ya ɗaukaka ta ta hanyar. Tana karantarwa, tana ma wa'azi, tana faɗakarwa hatta a gidan TV. Kuma ga ta tayi karatun boko, ta ce ta nemi aikin Allah ya hana ta. Ita hanyar nan da Allah yake so ta bi. Kuma gashi wataƙila da wancan hanyar take ba za ta iya samun damar taimako irin haka ba. Amma sai Allah ya kawo ta wannan hanyar. Kaga irin ƙoƙarin da suke wanda mu maza ma ba ma iya yi. Kama daga har wa'inda suka musulunta. Kullum na tana da ƙoƙarinta nakan ji gaba ne ya zo hisa na kawo. Kullum in na tana da kaga speaker ita ce mace wannan speaker su suka siya mana ko? Speaker da muka fara da'awa da ita anguwarsa su suka siya mana. Ina teburin nan da aka gama da shi wannan ko? A ko wancan ne na can ko wannan ne? Wancan ne. To shi ne muka fara, ita ce ta siya mana shi muka fara da'awa da shi. To kaga alkhairai masu yawa. To so da dama akwai abubuwan da kana ki shine wa alkhairinka. So da dama za ka yi tasowa ka je kana son ƴaƴanka kawai su zama, kawai sai Allah ya tado da wani malami a cikin yaranka. Sai ka ganin cewa to shi wannan me zai samu a harkan malanta? To sai ka ga ta harkan kuma sai Allah ya taimake shi ya daga shi ya azurta shi kuma da malantan kuma da arziki. Kai kana tunanin ba hanya arziki bane, ta nan kuma sai Allah ya daga shi ya bashi arziki. Ya hada mai duka biyu, ya bashi duniya ya bashi lahira. To kawai abin da ya kamata mu riƙa yi addu'a ga 'ya'yanmu, kawai Allah ta'ala ya zaɓa ma 'ya'yanku abin da ya fi alkhairi ga zai ba alkhairi ga rayuwarsu. Kar ka yadda ka ce kai ka zaɓa wa ɗanka kaza. An fahimta? So da dama akwai ɗanka ma zai taso ya ce shi kaza, kai kuma ra'ayinka kaza ne, kai kuma shi kuma ra'ayin shi kaza ne. To in ka sa shi a inda ba ra'ayinsa bane ba zai performing very well haka ba. Ba zai investing komai ba. Saboda hanya kaza yake so ya yi. Wani yaron zai taso yana so ya aikin soja. Kai kuma ka ce likita yake so ya yi. Aka sa shi aikin likita matsala za a samu. Daga inda yake so ya tafi can. To duka irin wannan sai ka duba ka gani. Kuma yana da kyau yara a rika tattauna da su, a rika jin menene future din rayuwarsu. Yana da kyau. Kai me kake so ka zama? Ah, baba ina son zama ka, to sai ka sa mishi abin a rai. An fahimta? Sai ka sa mai abin a rai. Kana so ya zama malami ne? To sai ka duba wani malami daga cikin malamai masu nagarta. Sai ka ce kaga wane? Eh, to kaga har shi nake so ka zama. To sai sa ido sai ga har irin shigan yake so yayi. A ina so in zama wane ne. Sai ɗauro rawani ce irin rawanin wane ne. Daga nan kawai sai kama karatu sai ya tashi. Haka abin yake.